Gaba ɗaya Kannywood 'yan iska ne, in ji Malam. Ƙasar Nijar tana neman faɗawa wani gagarumin tashin hankali. Fitaccen malamin addini ɗan asalin jihar Bauchi, Najeriya, wato Sheikh Salihu Imam Bauchi, ya buɗe sabon aiki akan kafatanin 'yan Kannywood, mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Inda malam ya ce bai ware ko mutum ɗaya ba, rankatakaf 'yan Kannywood 'yan iska ne, mutanen banza ne. Mafi akasari dai, kamar yadda kowa ya sani, idan malamai za su yi suka akan 'yan Kannywood, sukan ce mafi akasarinsu 'yan iska ne, amma ba a fiye yin kuɗin goro a ce dukkansu 'yan iska ne ba. Sai dai shi wannan malami, wato Sheikh Salihu Imam, ya ce ai a cikinsu babu na zaɓa, dukkansu 'yan gida ɗaya ne, jirgi ɗaya ne ya ɗauko su, wato dukkansu 'yan iska ne. Ga kuma wannan lafazi kai tsaye daga bakin malam.
Yanzu wa'annan fasikai, mujrimai, jairai, fasikan bayi na 'yan Kannywood ɗin nan, karakab ɗinsu 'yan iska ne. Ka san wani zai je a tantance, ba wani tantancewa, duk 'yan iska ne. Kaga fasadin da suka kai a Kano, suka hantsila al'umman manzon Allah duk ɗinsu, inda babanka ma a ciki ɗan iska ne. Kun ga yadda suka hantsila bayin Allah, suka rikita al'ummar da take da alaka ta tarbiyya a asalinta. Yau ya mace musulma, 'yar musulma, ubanta musulmi, kakanta musulmi, amma saboda kwaɗayin wannan duniyan ta zo ba ta jin kunyan kowa a cikin zuriyarsu, ba wanda ya ce mata tsaya a nan. Saboda wani ɗan iska mawaƙi, wani ɗan iskar darekta ya je ya hantsilar da ita, ba ta ganin kowa. Ƙimar ƙur'ani da hadisan manzon Allah ba wanda ke ganin darajarsa. Haka shi ma wannan ɗa an je an fitar da shi daga layin mutane waɗanda yake mutanen manzon Allah, baya jin kunyan kowa. Saboda abin da ke faruwa nan, na ga wani shaidani wai har malamai yake wa gargaɗi, saboda wani ɗan wasan kwaikwayon da Allah ya matsi bakinsa ya zo ya fallasa irin tsiya da iya shegen da suke yi, ya fassara ya bayyana, ya ce haka ne kuma ana yi. Sai wani zai to yana wa malamai gargaɗi. Mu ma malamai muna da irin wanda za su shiga su ci mutuncin malami, saboda kar malamai su shiga. To yanzu malamin addini zaka masa tsoro da nan zaka ci mutuncinsa, ka ba shi tsoro? Ai wallahi ba malamin addini ba ne. In dai mutum mai da'awa ne, ya san meye layin wa'anda aka gado daga can tun gabanin manzon Allah, tun daga kan manyan annabawan Allah, abin da aka gado, wallahi tallahi ba malamin da zaka masa barazana da cutuwa ko zagi ko wulakanci ko kaza ko kaza wai ka tsorata shi, balle ƙaramin dan iska dan Kannywood, ƙaramin shaidani wanda shi kuɗin shi yake ganin shine rayuwa, saboda bai san Allah ba, bai san tarkon Allah ba. Ya musulma a raba ta da uwanta da ubanta, wani dan iska yana yawo da ita a mota da jirgi, wai mai amsa masa waƙa ne, kuma wannan shine abin arziki. Kuɗin da kake cewa ai yana ciyar, ai yana taimakon mutane, to kuɗi na iskanci ina ruwan Allah da shi? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mai kyau din ma, kuɗi mai kyau din ma sai an samu ikilasi Allah yake karɓa. Mai kyau din ma, kuɗi tangaran mai kyau ma, kai aiki mai kyau da shi, wallahi sai da ikilasi Allah yake karɓa. Balle na wani ɗan iskan mawaƙi ko na wani ɗan iskan ɗan Kannywood da yake ba ku san addini ba, kun gurɓace.
To wannan wa'azi na malam dai ya ɗan tada ƙura kaɗan, inda wasu ke ganin babu adalci a cikin lafazinsa. Saboda duk abin da za ka yi, ba za ka iya kuɗin goro ka ce kowa ɗan iska ne ko kuma kowa mutumin kirki ne ba. Sai dai idan ma iskancin ya fi yawa a cikin wani guri, to sai ka ce mafi akasari 'yan iska ne. Idan kuma mutanen kirki ne suka fi yawa a wani guri, to sai ka ce mafi akasarin gurin mutanen kirki ne. Amma ba za ka haɗa kowa da kowa a cikin gida ɗaya kai musu kuɗin goro kai musu hukunci iri ɗaya ba. A cewar wasu kenan da suke sukar wannan magana ta malam. Masu sukar malam akan lafazinsa suka ci gaba da kawo misali da cewa a kowace al'umma ko kuma kowane rukuni na mutane akwai na banza, akwai na kirki. Kamar misali, a cikin 'yan kasuwa akwai mutanen banza, akwai kuma mutanen kirki. A cikin 'yan siyasa akwai na banza, akwai na kirki. Har ma su kansu malaman akwai mutanen kirki, akwai kuma saɓanin haka a cikinsu. Don haka duk inda za ka yi kuɗin goro ka hukunta kowa akan mizani ɗaya, to tabbas akwai rashin adalci. To sai dai kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, idan za a bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. Wato dai idan ana ganin malam ya yi kuskure, to ta wani ɓangaren kuma wasu na ganin kwata-kwata bai yi kuskure ba. Abin da ya faɗa gaskiya ne 100% duk da cewa ya yi kuɗin goro.
Sai dai ita ma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin jarumi Abba Almustapha ta tashi tsaye a yanzu domin magance irin wannan matsala da tasa ake wa 'yan Kannywood irin wannan kallo na ɓata gari, 'yan iska, mutanen banza da dai sauransu. Ko a baya-bayan nan ma sai da hukumar ta dakatar da jarumi Malam Ali na shirin Kwana 90, wato na tashar Arewa 24, akan wasu wallafe-wallafe da yake yi akan shafinsa na TikTok da aka fassara su da rashin tarbiyya, inda aka dakatar da shi na tsawon shekara 2, ba zai yi aiki da kowa ba kuma babu wanda zai aiki da shi na tsawon wannan lokacin. Bayan wannan kuma hukumar ta tace fina-finai ta yanke irin wannan hukuncin akan jaruma Khadija Mai Numfashi, wadda ita kuma ta fuskanci hukuncin sakamakon wata rawa da ta yi a gidan gala ta rashin tarbiyya da rashin kamun kai da kuma rashin sanin ya kamata. Inda yanzu za mu saka muku bayanin na shugaban hukumar tace fina-finan akan wannan. A gefe kuma za mu saka muku bidiyon Khadija Mai Numfashin wanda ya janyo mata wannan hukuncin.
Ce me jawo dakatar da ita wannan jaruma?
Eto a bidiyo ne ya yaɗu na yadda suke zuwa suke raye-raye, kuma ta san cewa to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wato a bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye wanda na rashin kamun kai, na tozarci, na abin da ya babu daɗi, kuma kowa ya san irin ƙorafe-ƙorafen da muke iya karɓa. Mu ƙorafe-ƙorafe ne muke karɓa a koda yaushe, kuma mun karɓa, mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka yi ta bari tana yar masana'antar Kannywood wadda take kullum ake ba ta tarbiyyar cewar kada ta yi irin wa'annan abubuwan da irin abubuwan da zai iya janyo cece kushe ko kuma ya zamo cewa ya zama illa ga al'ummar jihar Kano ko kuma makallatan mu wanda suke kallon shirye-shiryen mu, na cewar kada mu saka kanmu a cikin irin wa'annan ɗabi'u. Ta je ta suka yi wannan bidiyon na a gidan rawa, kuma mun kirawo ta, mun kira ta domin ta zo ta ba mu fair hearing, mu ji daga bakinta abin ya faskara. Kuma babban laifi da za ka yi hukumar mu shine mu kira ka ka kasa amsa gayyatar mu.
Wace jaruma ce?
Sunanta Khadija Mai Numfashi. Wannan mun kirawo ta, ta ce ba ta gari, mun ba ta damar cewa shi zaki dawo, ta dawo garin, mun san tana garin, ta zo ta ba samu mu samu ko da sassauci ne da kuma fiye hearing mu samu ko mu tsawatar mata, ta ki ta bari. To muna ganin cewa wannan ita ce a hukunci da muka ɗauka a yanzu, kuma bara mu gani zuwa nan gaba.
Wannan hukunci kuka ɗauka?
Na dakatar da ita zuwa shekara 2 daga barin duk wani abu na da yake cikin Kannywood, wani ta'ammali, wani ta fito a fim ta je ta yi waƙa, ko kuma ma ta je ko hira ne a gidajen TV da gidajen rediyo, ko kuma amfani da social media da sunan Kannywood. Shi muka dakatar da ita na shekara 2.
To wani irin mataki hukuma za ta ɗauka idan aka same ta da karya wannan mataki da aka ɗauka?
Eh to ai kowa dai ya san a ƙarƙashin hukunci yake, a ƙarƙashin doka yake. Ina ba ta shawarar kar ta karya dokar nan, in kuma ta karya to doka za ta bi ta kanta.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, ƙasar Nijar maƙotan Najeriya tana fuskantar gagarumar barazana wadda tabbas idan ba Allah ne ya kawo taimakonsa ba to akwai matsala. Fitaccen mai wallafe-wallafe a shafukan sadarwa na zamani wato Datta Asalafi shi ne ya wallafa wannan al'amari da ke shirin faruwa da ƙasar Nijar, ga kuma abin da ya fara cewa. Harkoki na neman tsayawa cak a ƙasar Nijar sakamakon takunkumin da Olule ya ƙaƙaba musu saboda sojoji sun tumɓuke gwamnatin demokuraɗiyya a ƙasar. Datta Asalafi a cikin wallafar tasa na abin da ke shirin faruwa da ƙasar Nijar ya ci gaba da cewa babban abin takaici shine Olule musulmi ne, amma saboda demokuraɗiyya da kuma ƙoƙarin ya burge ƙasar Faransa, uwar gijiyarsa, sai ya ƙaƙaba wa 'yan uwansa musulmi takunkumi da zai cutar da al'ummar ƙasar gabaki ɗaya, ba wai sojojin da suka juyin mulki ba, abin da ake kira collective punishment. A nan kuma abin da ake nufi da collective punishment shine hukunci da za a hukunta kowa da kowa, mai laifi da mara laifi, da wanda yake da ruwa da tsaki a cikin laifi da kuma wanda babu ruwansa. As-Salafi a wallafar tasa ya ɗora da cewa ina da yaƙini inda a ce wani shugaban ƙasa ne daga arewan Najeriya musulmi Hausa Fulani ba zai ƙaƙaba wa Nijar takunkumi ba, saboda arewa 'yan uwa ɗaya muke da Nijar, amma sai gashi Muslim Muslim ticket ta ba mu kunya. Takunkumin da Olule ya ƙaƙaba wa Nijar har 'yan arewa sai da abin ya shafa, musamman 'yan kasuwa da suke jigilar kayansu na kasuwanci ta kan iyakar Nijar da Najeriya, in ji Malam Datti As-Salafi. Malam.
Malam Datti ya ƙara da cewa ana batun cewa yanzu a Nijar da ƙyar a iya buɗe makarantu saboda takunkumin karya tattalin arziki da Olule ya ƙaƙaba wa ƙasar, baya tunanin cewa 'yan uwansa ne musulmai. Yanzu haka akwai ƙarin da gwamnatin soji na Nijar ta gabatar a gaban Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU, suna roƙon AU ta tilasta shugaban Najeriya ya cire takunkumin da ya saka wa ƙasar. Duk dai daga cikin wallafar ta Datti Assalafi. Nijar ta shiga cikin mawuyacin hali, duk musulmin da yake da imani sai ya tausaya musu. Sam bai kamata musulmi ya yi wa 'yan uwansa musulmi haka ba, in ji Malam Datti Assalafi. Daga ƙarshe Malam Datti ya ƙarƙare wallafar tasa da cewa kamata ya yi Olule ya taimaka wa Nijar su ƙwaci 'yancin ƙasarsu daga Faransa, amma sam shi wannan bai dame shi ba, saboda Allah Ta'ala ya ba shi 'yar wata dama kaɗan wanda wata ran za ta kauce. Allah muke roƙo ya kawo mafita na alheri ga mutanen Nijar.